Wata akuya da ta rugo da gudu da gudu, tana zuwa ta sunkumi kifi guda irin gamman nan, ta ruga a guje. Mai suya kifin nan da ya bi ta suka dinga zagaye-zagaye yadda kika san 'yan kokowa. Suka gama zagaye-zagayen, ta samu ta boda shi, ta bashi kafa, ta kuma zagayowa wurin suya kifin nan, ta dangwala yaji akan kifin da ta ɗauka, ta ida ci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, ni ce taku har kullum mai kawo muku sababbin shirye-shiryenmu na kamfanin Blue Connect TV duk lokacin da muka ɗora. Ku kasance a kan tashar mu mai suna Blue Connect TV domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku daure ku danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku rinƙa kama mu akan duk lokacin da muka saki sabon shirinmu. Za mu tashi a kan shirinmu mai suna Rumbun Nishaɗi Sarkin Ƙarya Series. Ku biyo mu domin ba wa idonku abinci, ku ƙara samun nishaɗi da kuma karsashi.
Wani ke gani haka kamar Jummai? Ya sauke karan, sauke.
Wani su Ilo an je birni an waye an manta da mu.
Ai dole ki faɗi haka, Jummai. Yanzu za ki faɗi haka. Kin manta lokacin da ina ƙauyen nan kafin na tafi birni, kika daina sona, kika daina kula ni, kika koma ɗan gidan Jadda dillalin jakuna, shi kike so, shi kike kula.
Tun yaushe na daina son shi, ai yanzu ka dawo shi ma sai ya haƙura.
To wallahi kin yi ma kanki farar dubara. Wallahi da baki daina son shi ba kika dawo sona, wallahi da babu ke babu wayewa, babu ke babu zuwa birni.
Ina zan yarda da wannan hudumiyar?
To shikenan, na haƙura. Kin san wani abu ne? Bari in baki wani labari. Wallahi mu nan yankin namu, ƙauyen namu, an bar mu a baya. In ana batun wayewa, ina faɗa miki, wallahi sai a birni. Saboda tsaban wayewa da ke akwai a birni, akwai birni ma waye ya ce. Ina faɗa maki, satin da ya wuce kafin in dawo, ina zaune a wurin wani mai suya kifi muna fira. Wata akuya da ta rugo da gudu da gudu, tana zuwa ta sunkumi kifi guda irin gamman nan, ta ruga a guje. Mai suya kifin nan da ya bi ta suka dinga zagaye-zagaye yadda kika san 'yan kokowa. Suka gama zagaye-zagayen, ta samu ta boda shi, ta bashi kafa, ta kuma zagayowa wurin suya kifin nan, ta dangwala yaji akan kifin da ta ɗauka, ta ida cinyewa, ta ruga da gudu.
To jama'a, ku biyo mu domin tantance mana sarkin ƙarya a cikin waɗannan maƙaryata guda biyu. Ni ma dai tambaya nake, shin wane ne ya fi ƙarya? To bawan Allah, ga dai na ƙara dawowa. Shin a naka ra'ayin, cikin waɗannan mutane guda biyu na wannan satin, shin wanne ne ya fi ƙarya?
Gaskiya ka barkan ki da dawowa. Yo, ainihin abin da ya rena ma ya ban mamaki, ya rena ma ta za a ce ma wai akuya ta ɗauki shi tire guda ta ruga, ya bi ta da gudun bala'i zai kama ta, ya kwana ta dawo kuma ta dangwala yaji ta tsaya. Ai ya rena ma wariya. Ta yaya kike ganin akuya za ta yi wannan abun ga? Ai ba ta ɗauka wannan abu ba, za ta ɗora saman kanta ko ta ruga ta dawo, sannan ta ɗauki abu ta dangwala yaji yaji wa, sannan to shi ya ta ya riga ta gama da shi abada bayan za ta shi.
To lallai kenan, shin a dai naka ra'ayin da gaskiya wannan yare na maka wayo?
Ina, ai ya rena min wayo over mataka ba dama.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bawan Allah, a cikin waɗannan maƙaryata guda biyu, shin tambayar da nake so in maka, wane ne ya fi ƙarya?
To, ai ni ba makaryacin da ya fi man ƙarya sai wanda a ce a kawo maka wanki, ka wanke kaya ka aje, wai har rana ta ƙona kayan nan saboda tsabar zafin rana da ake ce wai rana ta ƙona kaya. To ai ni ko a zamanin da ban taɓa jin wannan ba, ko da aka yi macen mutanen baya azaba da rana, a ban ja musu irin wannan azabar ba. A ce rana ta ƙona kaya, wai har tokas ta kakkaɓe, kuma tokan ma ruwan sama ya gaba da ita. A ba wanda ya rena man wayo irin wannan mai wanki.
To shikenan, in dai na fahimta, kai a naka ra'ayin wannan bawan Allah shine ya fi ƙarya.
Ya fi kowa ƙarya, don ko wuta ce shi za a sanya.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen tambayoyinmu na wannan satin. Shin kun dai ji ra'ayoyin masu kallon wannan shiri? To Mu dai ba za mu iya cewa komai ba sai abin da masu kallo suka faɗa. Mun kuma gode, ku ci gaba da bin YouTube channel namu mai suna Blue Connect TV domin ƙara kama mu akan tasha tamu ta Blue Connect TV domin ƙara samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Mun gode.